Za ku saurari jawabin farko a kan zalunci da aka yi a garin Kangere, inda sarakuna da sauran shugabannin Birnin Kudu suka daƙile kuɗin diyyar da aka bayar na manoma da aka karɓi filayensu domin gina Federal Medical Center, wato asibitin tarayya, tare da ɗan gayauna a kan yadda gwamnatin Kwankwasiyya take gudana a Kano, inda aka fara naɗe-naɗe, sannan waɗanda suka sha wahala wa gwamnatin ba a saka su a ciki ba. Injiniya Ibrahim Abdullahi ya gabatar da wannan jawabi ne a ranar 21 ga watan 7 na shekarar 2023. Ni Sani Yusuf Saminaka da na gabatar muku da wannan jawabi nake cewa a yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وسلم. To gaskiya ina da bayanai guda biyu masu girma ƙwarai da gaske. To ga kuma gidan naka ina jin kamar akwai alamun hayaniya. To Allah ya sa su ara mana ɗan wannan rabin awa ko fiye da haka, yadda zan isar da wannan saƙo na gaggawa ko kuma waɗannan saƙonni na gaggawa. Gaskiya kamar saƙo na farko wanda dansa nake so mu yi magana, na so a ce na bar wa ɓangarorin da suke da alhakin tattauna maganar. Wato ɓangarori na farko, ɓangaren 'yan jarida na ciki da wajen Najeriya. Ɓangare na biyu su ne hukumomi na masu yaƙi don ƙwatarwa ɗan adam haƙƙoƙinsa. To na uku kuma su ne lauyoyi, duk da cewa su suna magana a gaɓar da magana ta wajaba. To na so na bar wa waɗannan ɓangarori guda biyu wato damar a ji waɗannan maganganu daga bakinsu. Amma Allah da iko yake, tun ranar da magana ta zo kunne na, wato take sosa min zuciya, kusan bacci rabi da rabi nake yin sa. To abu ne wanda na sha faɗawa duniya, ina ta faɗa, ina ta faɗa, kuma nakan faɗa cewa al'amura ne wanda suka gabata. To ashe ga su muna kwana muna tashi tare da su a wasu wurare na ɓangarorin wannan ƙasa tamu ko kuma na ɓangarorin wannan nahiya tamu ta Arewa. Ina taiwa duniya bayani akan zaluncin ɓangarori guda biyu, wanda uwa uba shine ƙashin bayan samar da wannan haɗaka da aka kira ta da Warurism. Haɗaka ce wadda ƙashin bayanta shine wato karya ƙashin bayan zalunci, yaye wa mutane kowane irin rufi da yanka ko kuma wato tsinka kowace irin sarƙa, na farko ta zalunci da kuma sarƙa ta bauta, kowace iri. Bautar ga ta iri-iri wadda take ta ruhi da ake bautar da al'umma da sunan addini. Suna bautar masu isar musu da saƙo rayayyu ko masu isar musu da saƙo Matattu da sunan addini, amma daga ƙarshe waɗannan matattu ko rayayyu suke bautawa ba Ubangijin halitta ba. Haka bauta ta tunani wacce ta haɗa da ta jiki ake wa wasu ƙarti da sunan shugabannin siyasa ko shugabannin sarauta. To wannan shi ne ma'anar warrorism. To yaƙar wannan bauta yau gashi zai fara da yaƙar bautar da nake ta faɗa muku cewa ku je ku saurari 'yan wato kakanninmu waɗanda aka yi NEPU da su, ɗan wanjinsu da ya rage, ku je ku zauna da su, za ku ji me nake faɗa muku, za ku gazgata abin da nake faɗa muku. To gashi wannan bauta da nake gaya muku ta waɗannan ɓangarori azzalumai guda biyu, yanzu gata tana nan zaune daram, ba ta sauya ba. A kuma ƙarni irin wannan, abin da ya kamata a ce a shekaru 70, 80, 100 a baya aka yi, gashi yanzu muna kwana muna tashi da shi. Shi ne wato wani al'amari da hankali ba zai taɓa yarda da shi ba, amma yake faruwa. Kun san na taɓa faɗa muku abubuwa guda biyu, ko kuwa na taɓa faɗa wa duniya guda biyu. Abubuwa guda biyu na taɓa faɗa wa duniya su, ina zato ɗayansu ma ina ta maimaita shi, cewa kuma shi ne dalilin da ya sa na ce ku je wurin magabatanmu ku saurare su. Na ce muku da za ku sami bayani akan waɗannan mutane da ake kira sarakuna a kowane irin mataki, mu dai a arewan Hausa Fulani, da za ku saurari, za ku ji bayanan abubuwan da suka yi daga shekaru 200 zuwa yau, yadda Allah ya karya su nan kuke ganin su raga-raga, har ta kai sunansu 'yan wato sarakunan gargajiya. To da za ku ji labarinsu, na ce da ku da shaiɗan wanda gashi ƙarara ya zamto la'ananne, shaiɗanun rajimi ma Ubangiji ya kira shi. Shaiɗan wanda aka jefe shi da tsinewa. To da duk tsinewar sannan sai kun ji ya fi soyuwa a zuciyarku a kan waɗannan sarakuna, kuma gaskiya nake faɗa muku. Har na kafa muku dalili, na ce saboda adalci na Ubangiji da adalci na manzansa, sai da aka samu shaiɗan na da wani abu, wato wata hasana, hasanar da ma an ambace ta ne don a yi koyi da ita. Na farko na ambaci Suratu Ibrahim da Ubangiji yake ambatan yadda shaiɗan ke wa mabiyansa ranar alƙiyama. Wannan kalmomi kuma abin koyi ne ga mumini wanda ya tsaga. Haka annabinsa mun san hadisin huwa kazubun. Manzo Allah ya yabi shaiɗan ya kuma gazgata wani abu da ya ce a yi, ma'aiki ce wannan abun gaskiya ne, haka yake, duk da cewa shi shaiɗan da ya umarni da a yi maƙaryaci ne. Amma za ka bibiyi wato sarakunan nan da za ka bi tarihinsu, abubuwan saɓanin haka za ka tarar, sai dai na ce ba dukkaninsu ba. Allah ya zaɓi tsiraru a cikinsu nagari ne abin koyi. Wasunsu ma waliyan Allah ne, wannan babu shakka a ciki. Sannan na faɗa na ce 'yan siyasan nan namu na Hausa Fulani, duk wani mutum da ya saki jiki ya zura ido yake ganin ta hanyar waɗannan wato 'yan siyasa namu za a samu mafita, Arewa ta samu alkhairi, Masifar yunwa ta kau, masifar talauci ya kau, masifar jahilci ya kau, masifar rashin zaman lafiya ya kau, masifar kaza ta kau, masifar kaza ta kau, masifar kaza ta kau ta hanyar waɗannan 'yan siyasa. Na ce to ya zura ido ya saurari ranar da raƙumi zai shiga ta kafar basilla. In dai waɗannan 'yan siyasar zai yiwu su yi mana haka. Sai dai su ma na ce alhamdulillah akan samu tsiraru na gari a cikinsu. To yau gashi Allah ya gazgata ni. A cikin jihar Jigawa, a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Birnin Kudu, a wani gari wai shi Kangire, abin da ake zaton za a iya yi wa ɗan adam na zalunci, zaluncin wato na ban mamaki. Ka san akwai zalunci wanda in ka gan shi zalunci ne na an saba da shi, amma akwai na ban mamaki. In ka dubi yanzu irin al'amarin da ake ce maka Abdullahi Umar Ganduje ya yi a Kano, zaluncin na a wannan shekaru aka yi irin wannan, mamakin ya isa kowane ɓangare daga shi. Mamakin ya isa, ba wanda zai iya maka wannan, wato sai wanda yake ɗimautacce saboda shafewar albarka daga Ubangiji. To sai mutum ya zama naman daji. To duka waɗannan ayyuka namun za ka ga in ka dube su za ka ga naman daji ne kawai zai iya su, kuma a zamani irin wannan. Kangire. To kafin na shiga wannan, na gaya muku saƙonnin guda biyu ne. Wannan shi ne saƙon da nake so da gaggawa in aika shi, tare da cewa ma'abotansa suna nan suna aiki a kansa. In Allah ya yarda kwanaki masu zuwa za ku ji su a kafafen watsa labarai na duniya, musamman Deutsche Welle, Muryar Amurka da Rediyo Faransa. Za kuma ku karanta su a jaridu mabambanta. Sannan kuma in Allah ya yarda, daga wannan wuri nawa zan tashi ne, ina da wani ganawa akan wannan maganar da ɗaya daga cikin su kansu kuma sarakunan Arewa. To in Allah ya yarda in na gama zan wuce, zan zauna da wasu ɓangare na lauyoyi, duk da na zauna da ɓangaren su. To kuma in Allah ya yarda zan wuce, mun yi mahaɗa, zan zauna da wasunsu. To a nan ne ina kyautata zaton ko dai su lauyoyin daga cikinsu waɗanda suke cikin hukumomin yaƙi wa nema wa ɗan adam haƙƙoƙinsa, za ku sake jin wasu bayanan daga gare su, saboda za su yi bayani dalla-dalla akan dokokin abin da ake kira Land Act, wato dokoki na mallakar ƙasa ko mallakar gona da yake cikin kundin tsarin mulki da kuma yake cikin wato kundayen dokokin wannan ƙasa. To kafin je ga wannan, ina da wata 'yar gayauna wadda ita ma jama'a suna ta ganin wajabcin a ji wannan magana daga bakina. To kuma gaskiya ne, wajibi ne ita ma na ce wani abu a kanta. Ita ce maganar da kusan tun daga kwanaki za a iya cewa 30 baya, wato kusan wata ɗaya bayan rantsar da sababbin gwamnoni da waɗanda aka kira 'yan majalisa da wanda aka kira shugaban ƙasa da wanda aka kira dai ga su nan. To mu a jihar Kano sai ya zamto muna da wasu abubuwa na musamman wanda kusan mafi yawan ɓangarorin duniya sun san su. To ina ta samun wayoyi, wani lokaci kuma ana rubuto min tambayoyi na yadda za a iya cewa mutane na mamakin yadda aka kai gaɓar da gwamnatin jihar Kano wannan sabuwa ta samar da kwamishinoni, Manya-manyan masu ba da shawara da kuma ƙananan su, wasu hukumomi da cibiyoyi kuma suka samu sababbin shugabanni, amma akwai ɓangarorin da ake ganin wajabcin a samu wakilci daga cikinsu, amma shiru kake ji. Mutane sukan yi mana, ni dai gaskiya ana yawan damuna da waɗannan maganganu daga ciki da wajen jihar Kano, kai har daga wajen Najeriya. To, kalmomin da nake faɗa wa mutane shine rarrashin su, su yi haƙuri. Ina da tabbacin abin da muka zaɓa shine adalci, mutumin da muka zaɓa shine adali. Jam'iyyar da muka zaɓa a dai jihar Kano, mun zaɓi mariƙanta adalai ne, waɗanda suke da mutunci, suka san duk wanda ya mutunta musu. Saboda haka nake jan hankali in an yi min wannan tambaya, nake cewa mu yi haƙuri. Abba Kabirun nan da mai gidansa sun san duk mutumin da ya sai da rai ya yi musu wani abu na arziki wurin samar da wannan gwamnati. Ba wato ba butulu ba ne, muna da imanin duk wani wanda ya yi wani abu wanda ya cancanta a yi masa wani abu, na tabbatar za a yi, saboda ai shi tsarin siyasar dimokuraɗiyya ɗin nan, su Abba Kabiru da ita jam'iyyar da jagoransu, ai sun san cewa duk mutumin da ya ba da gudunmawa cikin samar da wata gwamnati, to wannan mutum a ƙa'idar tsarin siyasa na duniya baki ɗayansa, ba jihar Kano kawai ba, Najeriya kawai ba, duniya kaf, inda ma ake gani yanzu dai nan ne inda Allahn dimokuraɗiyya yake, inda annabin dimokuraɗiyya yake, inda littafin kundin bautar wannan dimokuraɗiyya yake, ita ce da ake faɗa Amurka. To, ko a Amurka siyasa tit for tat ne, do me I do you ne. Bisa wannan tsarin, duk mutumin da ya sai da rai ya yi bauta, in gwamnati ta samu, ana saka masa gwargwadon bautarsa ko ma fiye da bautarsa. Ai wannan ma shi ne ya sanya a Amurka aka sanya doka mai ƙarfi wurin iyakace irin gudunmawar da mutum zai iya ba wa ɗan takara, ɗan takarar shugaban ƙasa ko ɗan takarar gwamna, waɗanda suke da damar ba da kujeru na makami ko suke da bayar da dama, suke da dama ta bayar da kwangiloli ko suke da damar ta bayar da samar da wasu al'amura waɗanda ake kamar abin da ake kira supplies. To, duk wanda yake da wannan ƙarfin, aka yi doka duk mai bashi gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe, in dai gudunmawar ta haɗa da kuɗi, aka iyakance kar ya yawa ya wuce dala kaza. Dalili, saboda sanin da kowa ya yi, ta kanta doka ta san duk mutumin da ya yi bauta ya wajabta a saka masa. To, don kar mutum ya ba da kuɗin da ya wuce hankali, ya zamto ma gwamnatin ta zama sai yadda ya ci. To, shi sa Amurka ma suka yi iyaka ga masu ba da gudunmawa ta kuɗi, amma gudunmawa ta jiki wannan ba iyakance ba. Kuma dukkan gwamnatin da aka yi a Amurka cike take da mutanen da suke riƙe makamai. Bambancinmu da Amurka kawai ƙwaya ɗaya ne: mafi yawa akan ba wa waɗanda suka ba da gudunmawa ne wurin samuwar gwamnatin. Amma bambancin, kamar yadda na faɗa, shi ne duk wanda za a ba muƙami, ita Amurka ba kamar Najeriya ba ne. Ana ba mutum muƙami ne a ofishi ko kujerar da daman ɓangarensa ne. Misali, a ba wa mutum ministan shari'a, wato sakataren shari'a. A Amurka an ce sakatare ana nufin minista.
To in an baka ministan shari'a, lalle wannan ɓangaren ka ne, da ka je makaranta ka karanta wannan ɓangare, kila ma ka yi aiki a ma'aikatar shari'a, ba mamaki ma ka kai wata daraja a cikin wannan ma'aikata. Amma ba a ɗaukar lauya a kai shi ma'aikatar gona, ba a ɗaukar wanda ya karatun aikin gona a kai shi ma'aikatar shari'a ko ma'aikatar lafiya kamar yadda a Najeriya zai yi. To bambancin mu kawai kenan. Ana sakawar, amma kowane mutum kuma ana ajiye shi a gurbinsa ne. To kaga a Amurka ma ana yi, ba wai Najeriya kawai ba. Duk mutumin da ya yi bauta gwamnati ta samu, wajibi ne a saka masa. Yanzu kawai kar na je da nisa, tunda akwai gwamnati yanzu wadda take ƙasa ta shi Joe Biden. Gwamnatin Joe Biden kawai bari in ɗau in takaita shi a mutum biyar kawai. Kuma mutane guda biyar ɗin nan, idan na ambace su, wanda yake da sha'awa ya je ya binciki dangantakar waɗannan mutane, ba na ce fa su kenan ba, amma zan taƙaita su ne saboda taƙaitar muhallin da nake magana. Idan na ambace su, bi duk hanyoyin da za ka iya bi ka nemi bayani a kan dangantakar waɗannan bayin Allah da yaƙin neman zaɓen Joe Biden. Tun daga yaƙin neman zaɓe na cikin gida har aka zo zaɓe na ƙasa baki ɗaya, je ka ka binciki irin gudunmawa da tsayuwar daka da suka yi wurin samar da wannan gwamnatin, wanda ke nuna kujerun da suka samu nan sakamakon wancan gudunmawa da suka bayar ne, ko shakka babu. Sai dai kamar yadda na faɗa, ita Amurka in an saka maka, to ana saka maka ne da wajabcin kuma za ka bauta wa ƙasa a wannan ofis, ba kawai an saka maka ka sa wani abu aljihunka ba. Su ɗin da aka saka musu ba an saka musu don su samu wani abu su sa aljihunsu ba, sai dai don su shiga a yi ginin ƙasa da su. Mu duba tarihin wato ita Janet Yellen, wato sakataren baitulmalin Amurka, ma'ana sakatare minista ta baitulmalin Amurka. Je ka ka duba wato tun daga shekara ta 2000 da kusan za ka iya cewa ɗaya da 21, ka ga irin tsayuwar daka da wannan baiwar Allah ta yi wurin juyawa sauran 'yan takara da Joseph Biden ya yi takara da su tun a zaɓe na cikin gida. Janet Yellen ta ba da gudunmawa, ta tsaya tsayin daka cewa a team ɗin Biden wato team ɗinta ne. Haka sakataren da aka ba ma'aikatar gona, Tom Vilsack, je ka ka duba irin tsayuwar daka da ya yi wurin sai da gwamnatin ta tabbata. Haka Marcia Fudge, wadda aka ba ma'aikatar Housing and Urban Development, je ka duba tarihin tsayuwar daka kai hatta ka tafi Jeff Zients, wanda ya zamto aka bawa shine wato abin da ake kira shugaban ma'aikatan White House, wato abin da ake kira Chief of Staff. Jeff Zients, duba ka ga, je ka ka duba tarihi in kana da sha'awa dangantakarsa da team ɗin Joe Biden. Hakanan irin su na ga Shalanda Young da sauransu da aka yi ci zaɓe, kaga aka ba darakta na office na management da na management of budget. Ga su nan barkatai a cikin gwamnatin. Abin da nake nufi, har a Amurka inda ake ganin nan ne ba a siyasa cin hanci, ba a kaza, eh, amma ita kanta siyasa Amurka ta san tit for tat. To abin da yake bani mamaki a jihar Kano a farko, gaskiya bai bani mamaki, saboda na san cewa duk mutumin da ya ba da gudunmawa aka samar da wannan gwamnati ta jihar Kano, ɓangarori guda uku. Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa daman su 'yan Kwankwasiyyan ne a halitta. Akwai waɗanda ba 'yan Kwankwasiyya ba ne suka shigo suka shiga jirgin.
Aka yi gwagwarmaya da su, kawai bukatarsu shine kawar da wannan gwamnati azzalima, a kawo gwamnatin da take musulma. Akwai waɗanda kuma suka ba da gudunmawa don kawar da ita gwamnatin saboda halin da halayen da suka samu kansu munana, suke da imanin shiga a samar da sabuwar gwamnatin da suke da tabbacin adalci a cikinta domin ta cire su daga sarƙoƙin da suke ciki na masifa. Waɗannan ɓangarori guda uku su suka samar da wannan gwamnati. Kuma abin sha'awa sai zama ɓangarorin nan biyu ma sun ba wa gwamnatin gudunmawa fiye da waɗanda suke su 'yan Kwankwasiyyar ne. Ma'ana yawansu da sai da ransu sun yi shi wani a wasu ɓangarorin ma fiye da waɗanda 'yan Kwankwasiyyar ne. To waɗannan ɓangarori shine na kan samu wayoyi tun da kusan kwana 30 baya da aka ce an samar da kwamishinoni ko 17 ne a jihar Kano ko 18 ne, tun daga lokacin nake samun wayoyi. Aka zo bigiran da shi Abba Kabiru ya yi taro da malamai na jihar Kano. A nan ma wuta ta tashi, na dinga samun wayoyi, haka za a yi mana cin amana, haka za a yi kaza. Amsar da nake ba mutane, abin da kuke zato ba haka ba ne. Babu yadda za a yi wannan gwamnati ta ci amanar waɗanda suka yi mata bauta wurin samar da ita, ko ɗan yi haƙuri. To sai gashi ni da kaina na fara shiga damuwa da shakka daga shekaran jiya. Ina karanta jarida, ina karanta jarida, sai na ga an naɗa wani wannan mutum da ake kira Aminu Daurawa, an mai da shi hukumar nan da ake kiranta Hizba. To sai ni kaina na shiga shakka. Abin da ya sa na shiga shakka shine, kuma sai a mana rangwame a matsayinmu na 'yan adam. Na farko, ban taɓa shiga al'amarin zaɓen jihar Kano an yi da ni ba tun da Allah ya yi ni. Domin lokacin da aka yi siyasar farko, an yi gwagwarmaya da ni, amma ban isa na yi zaɓe ba. Lokacin PRP ban kai shekarun da zan yi zaɓe ba. Amma duk abubuwa da mu ake yi a matsayinmu na yara, na ihu, na tsalle, na riƙe tuta, na duk abin da za a yi, muna iya yin wannan a wannan ƙanƙantar shekaru. Amma maganar mu je wurin zaɓe ma ba za mu je ba saboda mu kai mu yi zaɓe ba. Amma daga sanda aka yi siyasar Ibrahim Babangida, shekaruna ya kai 17 da zan iya yin zaɓe, amma ba a taɓa yi da ni ba. Aka zo wannan siyasar dai uwa uba, wanda har makami ma shekaruna ya kai zan iya riƙe, kuma ABCD na ma ya kai zan iya riƙe ofis, an ma yi min taye-tayen ofisoshi ma a jihar Kano ɗin har sau huɗu. An min kuma sau ɗaya a majalisar dokoki ta tarayya, amma ban yi ba. To zaɓen jihar Kano ba a taɓa yi da ni ba sai wannan karan na yi ka'in da na'in, na shiga na yi kane kane. Aka yi wannan zaɓe da duk abin da za mu iya na gudunmawa aka yi. Wannan dalilin ya sa na san duk mutumin da ya ba da wata gudunmawa a matsayin mutum da ya jagoranci, ya kawo wa Abba Kabiru ƙuri'un da suka kai guda 100 ta hanyarsa, ƙuri'u 100 suka samu, wallahi na san wannan mutumin. Wallahi na san wannan mutumin. Ɗan Kwankwasiyya ne shi asali, ko ko masoyi ne, ko ko wanda ya ba da gudunmawa don kau da zalunci daga jihar Kano ne. Na san shi wallahi. To a sani na, na san abubuwa guda biyu. Wannan mutum da ake kira Aminu Daurawa aka ba shi Hisban nan, daman na san an ce da ni ya taɓa riƙe wurin. Saboda haka yana daga cikin yara na Kwankwaso waɗanda kuma suka yi ta rigima da wannan gwamnati saboda ta sauke shi. Wanda ina da imani da gwamnatin Ganduje ta ci gaba da tafiya da shi, to.
To a wannan zaɓe na Abba Kabiru ba za a same shi ba, saboda su ba masu biyayya da bauta ne saboda halacci ba, a'a, saboda wato yi sanya musu wani abu cikin aljihai da bakinsu ne. Wallahi ai da yawansu irinsa irin sanda Ganduje ya bar su, ai sun ci gaba da zama da Gandujen, sun ma zama abokan gabar Kwankwaso, amma asali Kwankwason ne ya samo su ya sa su a cikin gwamnati. Da Ganduje bai taɓa su ba, sun ci gaba, ya ci gaba da zamtowa shine ubangijinsu. To ni ina da imani wannan mutum da ake kira Aminu Daurawa na daga irin wannan mutane. Ba dan Ganduje ya sauke shi ba, da yau ɗin yana cikin wannan haɗaka ta Ganduje, ba za a taɓa samun su tare da Kwankwaso ba, duk da cewa shine asalin wanda ya saka shi a ofis ɗin, ba zai taɓa masa biyayya ba. Saboda haka ni na san shekaru 8 na Gandujen nan ya yi ta zagi da rigima da Ganduje, ba wai dan azzalimi ba ne, ba dan kaza ba ne, a'a, dan ya raba shi da wurin da yake gani yana shan nono, yana shan fura, yana cin nama, yana cin kaza. Wannan shine kawai dalili, ya tankuban masa da wannan shine kawai. Saboda haka ni na san bai daga cikin 'yan halalin da suke biyayya wa Kwankwason saboda wato hasana. To kuma ni na sani wallahi tallahi ta hanyar Aminu Daurawa Abba Kabiru bai samu ƙuri'un da suka kai guda 100 ba, wallahi azimi, wallahi azimi. Uwa uba, ai dai ita jihar Kano ɗin nan a raba take a ɓangaren addini. An san kowane mutum da ɓangarensa. Saboda haka an san ɓangaren Aminu Daurawa wannan da mutanen da suke da addini iri ɗaya da shi. To karankata kafataninsu baki ɗayansu yaƙar wannan gwamnati suka yi, yaƙar Kwankwaso da jama'arsa suka yi, kuma dukkaninsu wanda suke tare da Daura nan baki ɗayan masu wannan aƙidar babu irin abin da ba su yi ba Abba Kabiru ba zai zama gwamna ba. Shi kaɗai, shi Aminu Daura wannan shi kaɗai ne a cikin masu addininsa ya zamto tare da Kwankwaso. Shi kuma ga dalili na faɗa, ga dalili mun yi bayani, amma baki ɗayansu bai iya shan kan ko mutum ɗaya ba, ɗaya a cikinsu, malami ɗaya Aminu Daura nan bai iya shan kansa ima yi shiru kar ya dinga zagi da la'antar Abba Kabiru ko Kwankwaso ba, a'a, bai iya ba, ballantana ya sha kan malami ɗaya da almajiransa su zaɓa Kwankwaso ko su zaɓa Abba Kabiru, ba a samu ba dukkaninsu. Yayin da a hannu ɗaya idan muka duba duk almajiran da suke zama gaban Aminu Daura masu addini, masu biyan addini irin nasa ne. Saboda haka duk malaman da suke da wannan aƙidar kuma waɗannan almajirai har yanzu su ma almajiransu ne. Don haka ba za su iya bin Aminu Daurawa su ba da ƙuri'u shi shi kaɗai a kan malaman da suke kamar guda 10 ba. Wannan shi yasa nake da tabbaci wallahi ta hanyar Aminu Daurawa wallahi Abba Kabir bai samu ƙuri'un da suka kai guda 100 ba, wallahi nake rantsuwa. Mun bi wannan abu ba irin kullum nakan faɗa ba irin yadda su 'yan siyasa suke yi ba. To a hannu ɗaya kuma an san a ɓangaren malinta waɗanda suke maluma ne wanda alhamdulillahi in za a yi magana wa godiyar Ubangiji sun shanye Aminu Daura wannan a ilimin addini nesa ba kusa ba, ko haɗa su ba za a yi ba. A cikinsu kuma aka samu wanda banda wato ilimin addinin sun yi karatun boko mai zurfi, wanda shi bai yi karatun bokon nan ba, ko gwada shi bai taɓa yi ba. Sannan in ma magana ake akan nasaba, sun fito daga manya-manyan gidajen malaman addini. Waɗannan mutane ba kawai gudunmawa suka ba wa Abba Kabiru ba, sai da rayukansu suka yi, da kuɗinsu aka yi, da jikinsu aka yi, Da al'ummarsu aka yi, da nasabarsu aka yi, da iliminsu na boko aka yi, da iliminsu na addini aka yi, da kuma connection, abin da ake kira connection, da shi suka yi wannan bauta, suka fito gaba gaɗi. Suka yi bautar nan, suka yi yaƙin nan, suka samar ma da wata haɗaka mai zaman kanta, uwa uba. Bigiran da a nan ne aka so a yi wa Abba Kabiru maguɗi, a je a yi aringizon ƙuri'a don a je abin da ake kira inconclusive, wato mazaɓar ƙaramar hukumar Dala. Waɗannan mutanen su ne suka hana a yi wa Abba Kabiru wannan sakiyar da babu ruwa. Su suka sai da ransu, suka tsaya dare cikin dare da makamai, sai da aka kare ƙuri'un ƙaramar hukumar Dala, aka kawo su cif cif, babu ragi babu ƙari. Su suka yi Abba Kabiru wannan. Magana nake yi akan irin su Malam Askiya Nasiru Kabara. Waɗannan a ɓangaren malinta ba sa'annin Aminu Daurawa ba ne, kashi ɗaya daga goman abin da Allah ya sanar da suna addini ko ɗaya bai ɗauka ba. Sannan irin jajircewar yaƙi da suka yi na nema wa Abba Kabiru ƙuri'u ko kaɗan ba za ka haɗa su ba. Saboda su da ɗan uwansa Malam Abdul Jabbari, Saidi Abdul Jabbari, dukkanin 'ya'yan da Malam Abdul Jabbari ya haifa, in dai sun isa jefa ƙuri'a, Abba Kabiru suka ba. Matansa baki ɗaya, iyalinsa Abba Kabiru suka ba. ‘Ya'yan yayyensa maza da ‘ya'yan ƙannensa mata da yayyensa maza, karankata kafataninsu, albarkacinsa Abba Kabiru suka ba ƙuri'a. Uwa uba miliyoyin kunzumin masoyansa, kunzumin almajiransa baki ɗayansu, in dai 'yan jihar Kano ne, kowace ƙaramar hukuma sun kuma isa su yi zaɓe, baki ɗayansu Abba Kabiru suka ba ƙuri'unsu. Dukkaninsu. Wannan abu a bayyane yake. To kaga ɓangarorin nan guda biyu, da Saidi Abdul Jabbar da shi Saidi Askiya, abin mamaki ne kamar yadda mutane suke ta mana waya. Har yanzu ba su ga an ɗauki Askiya ba. Har yanzu ba su ga wani daga cikin layin Malam Abdul Jabbar an shigar da shi gwamnati ba. To sai mu ba mutane haƙuri. Mu ce ba wani abu. A zura ido, ai su sun ga abin da aka yi. Babu yadda za a yi a ce ko da Malam Saidi Askiya da mutanen Malam Abdul Jabbar ba dan a ba su makamin kwamishina ko a ba su kaza suka yi ba, amma dai ai shi ɗan halal shi kaɗai ake wa rama. Saboda haka muke rarrashin mutane su bari, Abba Kabiru ɗan halal ne, Kwankwason nan ɗan halal ne, su yi haƙuri, su yi haƙuri. To jaridan nan da na karanta sai ta kashe mun jiki. Saboda ni gani nake in za a ambaci wani mutum na farko a cikin gwamnatin nan, a ce ga wata kujera, ko da ba don kujerar ya ba, a yi masa shi ne Saidi Askiya. Shiru nake ji. Saboda babu wanda ya yi abin da ya ne kawai, in dai da adalci za ka duba. Samar da wata haɗaka don tafiyar, da kuma amfani da nasaba da duk abin da suke da shi, suka ɗebo wato tsakinsu da kwarkwatarsu kuma suka kawo wa Abba Kabir ƙuri'un. Amma shiru, to wannan gaskiya ya isa ya fara kawo shakka. To wannan shi ne tunasarwar da zan yi da wanda da na so sai ne mata zama na musamman. To gaskiya dole in shigar da ita wannan magana ta mutanen zama saboda mutanen Kangere, to dole in shigar da wannan saƙon. Mun fara samun shakka, amma duk da haka, duk da cewa dai duk wani gurbi da ya kamata ko ya wajaba a ce an shigar, mun ga kamar a cike yake. Babu kuma sunan ko ɗaya daga cikai, babu alamun yin tafiya ma da waɗannan mutane. To, amma dai ba mu sani ba ko a ƙarƙashin ƙasa ana yi. Kar mu azarbaɓi, wannan kyakkyawan zato za mu wanzu da shi har zuwa wani lokaci, za mu yi haƙuri, amma dai dole mu fara furtawa. To zan koma kan waccan magana ta wadda danta nake neman na ma yi masauki a gidanka saboda in yi wannan magana kawai a turawa duniya. Ban yi niyyar na ce komai ba.
Sai dai na ci gaba da aiki babu dare babu rana sai Allah ya tabbatarwa da mutanen wannan gari haƙƙinsu. Wannan kan ba fashi. Warurism wannan shine aikinta na farko wurin yaƙi don nema wa wasu ɓangarori na al'umma Arewa haƙƙinsu. To amma sai na ga maganar idan kuma na yi ta fa ita ma bigiranta daban ne. Saboda Allah ya albarkaci muryar wato ita Warurism. Idan aka yi magana da wannan murya ta Warurism, duk jihohin da suke Najeriya ana samun ɗaruruwan masu sauraro. Hakanan ƙasashe da suke wajen Najeriya maƙota har na nesa abin yana zuwa har Turai. Allah ya yi wa wannan murya ta Warurism albarka. To wajibi ne na yi magana don me? Don kunzumin al'ummar da suke sauraron muryar Warurism su shigar da su san halin da mutanen Kangire suke ciki da farko dai kenan. Su san wannan, su kuma san abin da nake gaya musu na zaluncin in boko na da alhairi a duniya, to mu dai a Arewa tun da aka samar da mulki mu aka san sa muke gani in mutum na da hankali. In dai karatun ABCD na da alhairi wurin samarwa al'umma wani abu ta kowane ɓangare, to mu a arewar Hausa Fulani aka san haka ABCD ya kawo mana, kuma mu duba da kyau. Na faɗi wannan kuma kar sarauta ta ji labari. To gashi abin a wannan shekaru daidai wannan abu da 'yan boko ke kira era aka yi abin da hankali ba zai taɓa yarda da shi ba, kuma har shi aka yin kuma ake yin sa a garin Kangire. To zan ɗan ba da bayanin yadda lamarin yake saboda duniya ta sani, duk kuma wanda ya ji ya sa mutanen Kangire cikin irin gudunmawar da zai iya bayarwa kowace iri ce, duniya ta ji. Sannan kuma a yunƙura a dafawa mutanen wannan gari na Kangire da duk abin da za a iya dafa musu. Uwa uba na farko shine zare kan sakalin addu'a kyakkyawa akan nema musu haƙƙi, mummuna akan duk wanda ya ci musu haƙƙinsa. Allah ya raga-raga da shi, ya lalata gabansa da bayansa, ya hana shi ganin haske in bai juyo ya gyara ba. To, na farko abin da ya faru shine tun ranaku na watan 10 ko kuma watan 9 na amin tun wurin wato watan 9 na shekara ta 2022 wannan lamari ya fara. Gwamnatin tarayya tana da asibiti babba wanda ake kira Federal Medical Center, tana da shi a jihar Jigawa. Da aka samar da shi sai ya zamto gwamnan da lokacin da aka kawo asibitin, gwamnan da yake gwamnati, sai ya zamto ya kai asibitin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Tunda in gwamnati ta zo da irin waɗannan ayyuka, su gwamnatin jiha su suke ba wa gwamnatin tarayya bigiran da za a ajiye musu wannan abu. Gwamnatin tarayya na yin wannan alfarma tunda su masu jiha su suka san jihar su, to inda za a kai wannan abu aka fi ƙishirwarsa su suka sani, sai su nuna. To aka ajiye Federal Medical Center a Birnin Kudu, amma wurin da aka ajiye sai ya zamto na aro ne. To yanzu wannan gwamnati da ta shuɗe ta Buhari, sai aka yi yunƙurin a sama wa wannan asibiti mazauninsa na dindindin. To tun da daman a Birnin Kudu yake, to sai dai a samu wani fili kuma gwamnatin ta siya ta mai da asibitin wurin. To haka aka yi. Su gwamnatin bisa kowane dalili ne sai suka gwamnatin jihar ƙarƙashin wannan gwamnan da ya sauka da ake kiransa Badaru, sai suka ba da garin Kangire. An ba da garin Kangire ne don Ciyar da garin gaba, tunda yake bai taɓa samun wani motsi na taimakon alhairin siyasa ba. Yanzu ake ganin a kai musu wannan asibiti saboda ci gaba, ko ku a'a dai an kai ne dan nan ne aka yi lissafi za ka yi abin da kake so kuma ka zauna lafiya, kai sama da faɗi, tunda dole sai an karɓi filaye gonakin mutane. Nan ne ake zaton za ka karɓi gonakin mutanen ko da haƙƙinsu ko ba haƙƙinsu kuma ka zauna lafiya, don haka aka kai. Allah shi ne masani. Abin da ya sa muke wannan kokonto, saboda garin Kangiran nan tun daga shekara da aka yi gwamnatin Buhari, amin gwamnatin Shehu Shagari, a ƙarƙashin gwamnatin PRP ne wadda ita alhairinta ya shiga dukkan ƙauyuka lokacin gwamna Abubakar Rimi. Banda irin waɗannan alhairai da ɓankacensu ya shiga garin Kangire, ba a taɓa samun wata gwamnati ta tuna ma da waɗannan al'umma ba sai in ranar yaƙin neman zaɓe ne. Ba su da komai, ba a kai musu komai ba, hatta wutar lantarkin da waccan gwamnati ta ringa kaiwa ƙauyuka, wannan lantarkin ce wadda kuma yanzu ta zama da ita babu ita, komai babu. Kashi ɗaya, amin kashi 99 na al'ummar garin Kangire, wallahi tallahi kashi 80 za su iya yin shekara cir 10,000 a haɗe bai shiga aljihunsu ba, saboda ƙarancin hanyoyin da za a rayu. 10,000 shekara mutum akwai a cikinsu fiye da kashi 80 kuɗaɗen shine 1,000, 2,000, 1,500, 3,000, 5,000. Saboda ƙarancin hanyoyin, babu wata hanya. Saboda haka dogaransu Allah, dogaransu noman da za su iya ci da kansu. Noman nan kuma fiye da kashi 80 ɗin baya kai musu, in yayi ƙoƙari shine ya kai musu wata 6. Masu nasara a cikinsu shine wanda abin da suka noma yake kai su wata 6. Bayan wata 6 nan an shiga garari da masifa har tsawon damuna ta sauka, har damunan ta nisa, don sai an noma an kawo gida ake ɗan samun sauƙi. Maganar su yi noman da za su kai kasuwa a Kangire, to inda irin waɗannan in ma sun siyar, to ta dole ce ta sa suka siyar, amma a ɓangare ɗaya akwai damuwa. Amma dai gonakin nan ne kawai mafakarsu, ba su da wata mafaka banda gona, saboda babu abin da aka yi musu na hanyar da za su samu su rayu, babu. Ga su kuma tsakaninsu da shalkatar ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta tattaki ne, ko da gudu irin na safen nan mutum zai iya zuwa ya dawo. Amma a yashe suke, a watsa, an jefar da su, babu abin da gwamnati ta yi musu. Wannan dalilin yasa da aka kai asibitin, duk da gwamnatin ikirari take musu ta kawo musu ci gaba, ba lallai ne asali don ci gaban aka kawo ba, sai dai don mutane ne wanda mafi yawansu ba su je makarantar boko ba. Saboda haka wannan abin da muke faɗa sarakuna na yi da 'yan boko a baya, za a iya musu wannan abin saboda ana ganin kifayen rijiya ne. Ba mamaki don wannan ne kawai za ka je ka karɓi gonakin da kake so, kuɗin da gwamnatin tarayya ta bayar za ku iya rabewa, shi kenan, babu wani abu. A zatonmu ba mu ce lallai haka ba, amma ba lallai don ci gaban Kangire aka kawo ba, mamaki don irin wannan tunanin. Babu abin da 'yan siyasa da sarakunan da suke arewan nan na Hausa Fulani ba za su iya yi ba. To ba mu ce lallai haka ba ne, amma dai abin yadda ya faru na gwada cewa hakan ne. To menene ya faru? Kamar yadda muke faɗa, cikin watanni na 9 da na zuwa na 10 na wancan shekara ta gabata, aka yi wa mutanen Kangire sanarwa cikin dare daga fadar dagacinsu, shi kuma ya karɓi umarni daga fadar hakiminsa wanda ake kiransa Magaji Yusuf.
Hakimin Amin Garba Hassan, astagfirullah, Garba Hassan, shi Magaji Yusuf shugaban ƙaramar hukumar su ne. To daga shugaban ƙaramar hukuma Magaji Yusuf ne zai je wurin hakimi Garba Hassan. Shi kuma Magaji Yusuf zai karɓa ne daga fadar Badaru, tunda shi ne gwamna a lokacin nan. Ya zo ga Magaji Yusuf shugaban ƙaramar hukuma, shi kuma ya tura wa hakimi Garba Hassan, Garba Hassan ya tura wa dagacin su mutanen Kangere, dagaci ya tura wa mai unguwa, mai unguwa ya ba da sanarwa cewa duk wanda yake da gona daga wuri kaza zuwa kaza a garin Kangere ya je gonarsa gobe da safe, ana buƙatar ganinsa. Suka samu wannan sanarwa. Ina so duniya ta saurari wannan jawabi ta ji. Abin da muke gaya muku na waɗannan abubuwa na zalunci, to ashe har yanzu suna nan. Gashi yau da ranku za ku gani bayan kun ji, mai sha'awa kuma zai je ya gani. Na kuma san wannan magana an fara yin ta kenan, duniya za ta ɗauka in Allah yarda, kuma na san ba'arinku za ku je ku gani da idonku. Aka yi wannan sanarwa, mutanen Kangere suka fita da safiya sakaliya. Kasan mutanen ƙauye, ballantana waɗanda kashi 90 ba su da wani abin yi. Suka je suka tsaya a gonakinsu. Mutanen gwamnati suka zo, aka yi musu sanarwa wannan asibiti Federal Medical Center shi ne ake so a dawo da shi a gina shi a garin Kangere. Mutanen garin Kangere cikin godiyar Allah da godewa gwamnati suka karɓi wannan aiki, tare da za a karɓi gonakinsu wanda ita shi kaɗai ne hanyar rayuwarsu, amma suna da imani za a yi musu sakamakon da ba za su tagayyara ba. Uwa uba, in ka dubi yadda suka karɓi aikin, su da suka turo su aikin, mutanen garin Kangere, tare da wannan ƙaranci na abin hannu da suke da shi, tare da halin da suke ciki na ƙuncin rayuwa, amma wallahi ba'arinsu su suka dinga siyo wa masu aikin aune-aunen gonan nan, su suka dinga siyo musu ruwan roba ba ruwan pure waters ba, su suka dinga siyo musu Lacasera da Maltina, su suka dinga kawo musu haɗaɗɗiyar fura da nono, saboda yarda da ƙaunar da suke da shi cikin wannan aiki. Suka dinga yi wa ma'aikatan nan irin wannan goma ta arziki har suka gama aikin nan. Wanda ya wannan na nuna ya yi maraba da wannan kuma ya yi godiyar kawo masa wannan aiki. Abin da yake jira, abin da aka gaya masa cewa yadda yake a dokokin ƙasa na duniya, wato Land Act na duniya duka, ana cewa ƙasa ta gwamnati ce. Abin da ake nufi da ƙasa ta gwamnati ce, ba wai ana nufin ita ta mallake ta ba, sai dai ita take da iko, an ba ta iko a kansa, a kan kowace ƙasa. Ba ana nufin ƙasar ta, ɗan an ce ƙasa ta gwamnati ce, ba ana nufin mallakinta ba, ana nufin tana da ƙarfin iko a kanta. Duniya ta san abin da ake nufi da ƙasa ta gwamnati ce. A rubuce a ko'ina a haka yake cewa ita ƙasa ta gwamnati ce, ba wai ana nufin mallakinta ba, ana nufin tana da iko a kanta. Yadda za ka gane abin da ake nufi shine, da za ka yi gida ya kai hawa 100, in ba ka sha'awar siyarwa, ba wanda ya isa duk kuɗinsa ya ce dole sai ya sayi wannan wuri, ba isa ba. Amma ita gwamnati in tana da wata buƙata a wurin, wanda rushe ginin a yi wani abu shi zai fi wa al'umma amfani, to gwamnati na da ikon ta sai wannan wuri ta rushe shi. Shine ma'anar ƙasa ta gwamnati ce. Amma don wani mutum irinka, in baka ga damar siyar masa ba, in kuɗinsa ya taɓa sama ta bakwai, bai da yadda zai yi da kai in ka ce ba za ka siyar ba, dole ya bar maka gininka. Amma ita gwamnati in tana da buƙatar wurin, Ita ma saboda yin wani abin da shi zai fi wa al'umma amfani, to za ta biya ka girman wannan gini, duk adadin girmansa za a yi masa kuɗi a biya. In gwamnatin adala ce, kamar yadda ya faru, duk ƙiyayyarka da Nasiru El-Rufa'i, gwamnan Kano, amin, gwamnan Kaduna, duk ƙiyayyarka da shi, duk abin da za ka faɗa na fajircinsa, amma a ɓangaren ƙasa dolenka ka yaba masa, ka kira shi waliyin Allah. Saboda abin da yake yi, duk mutumin da gida nasa ne ko gona tasa ce, aiki ya biyo ta kai, Nasiru El-Rufa'i, idan gidanka miliyan 3 aka yi masa kuɗi, Nasiru zai baka miliyan 5 ne. Wani ma me zai ninka maka miliyan 6. Haka Nasiru ya dinga yi. Idan gidanka miliyan 30 ne, insha Allahu Nasiru zai ɗau miliyan 50 ko 55 ya baka. Haka ya dinga yi. Dole ka yabi Nasiru a wannan ɓangaren. Haka ya dinga yi. Kuma duk gwamnatin adala haka take a duniya duka. In ta karɓi wurinka, saboda raɗaɗi da ciwon karɓar wurin, sai ta ninka maka kuma ta baka wuri. Shi Nasiru fa ba wai kawai yana ba, zai a ba da kuma wani mahallin. To haka gwamnati in adala ce ta karɓi gidanka ko gonanka, za ta baka wata gonar kuma za ta biya ka. Na farko, duk abin da yake in an samu akwai shukoki a ciki, misali ka shuka dawa ko gero ko masara ko maiwa ko duk abin da ka shuka, in tumatir ne a ciki, in albasa ne, kuma a take a lokacin ake buƙatar filin, to duk abin da yake ciki na shuka sai an masa kuɗi, banda kuɗin filin sai an ma wannan shuka kuɗi. Idan akwai bishiyoyi sai an musu kuɗi. Idan bishiyar mai yin ‘ya'ya ce, kamar mangwaro, kamar goba, kamar gwanda, kuɗinta daban ne, sai an mata kuɗi. Haka lalle da ake kewaye gona da shi, in ya kai miliyan 100 sai an masa kuɗi, gwamnati ta biya, banda kuɗin filin sai an biya adadin lallen da ya zagaye gonar. Wannan shi ne abin da yake cikin doka na Land Act. Kamar yadda na faɗa, bayan na gama bayani, akwai lauyan da zai wa duniya bayanin wannan, za mu sa shi zai wa duniya bayani yadda Land Act yake. Kamar yadda na gaya muku, in na gama wannan, ina da ganawa da wani sarki gobe, daga nan zan tafi wurin wannan lauya, zai yi bayani, duniya za ta ji yadda ake karɓar fili. Zai karanto shi daga cikin kundayen doka na ƙasar nan, kundayen shari'a na ƙasar nan zai karanto. Duniya za mu sake watsa muku, za ku ji. Kamar kuma yadda na ce ku saurari rediyon Amerika za ku ji, ku saurari rediyon Jamus za ku ji, ku saurari rediyon Faransa za ku ji waɗannan bayanai a kan garin Kangere. Sannan akwai hukumomi masu zaman kansu na ƙwatar haƙƙin ɗan adam, za ku fara jin muryoyinsu. Ni yanzu ina share fage ne kawai, saboda la'alla su sauran in sun yi bayani iyakacinsa Najeriya. Ni ku Allah ya sa ina cikin rigar da Allah ya yi mana albarkar da in mun yi magana duniya ce take ji. To ba ina yi don duniya ta ji ba, sai dai don duniya ta ɗaura kawo wa mutanen Kangere ɗauki da duk abin da za ta iya. An yi shi a dukunkune, duniya ba ta sani ba. To na san in Allah ya so, cikin falalarsa, daga yau duniya za ta ji abin da ake ciki a Kangere, ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa. To kamar yadda muka faɗa, wannan shi yake rubuce a kundin kowace ƙasa a duniya. In an zo za a karɓi filinka ko gonarka ko gidanka za a rushe, ga yadda dokar take. Ƙasa ta gwamnati ce, ba ana nufin mallakinta ba, ana nufin tana da iko a kanta. Mu gyara wannan tunanin. Dan za a ce maka ai in ta ga dama za ta karɓa, ba za ta komai ba. Ƙarya ne. Babu wata gwamnati da take da wannan tsari kawai a karɓi gonarka. Wanda yake da wannan tsari su ne sarakuna da muka gaya muku na arewa na baya, su kaɗai ne suke da wannan. Hakimi ko dagaci, tsandaragin wannan hakimi ko dagaci zai iya zuwa ya wuce ta gonarka a shekaru 50 ko 60 baya, ya ga yabanya ta yi kyau, kawai ya ce ya zama nasa.
A girbe a kai masa gidansa, kai da ka girbe ka kai gidan kuma kai masa godiya. Wallahi al'azima haka suka yi a da. To su kaɗai suke da wannan, amma ba gwamnati ba. Abin da yake rubuta cikin gwamnati babu wannan. Ƙasa ba tata bace, ba mallakinta bace, mallakin mai ita ne. Abin da yasa ake kiran cewa nata ne shine tana da iko duk sanda take so ta karɓa, amma bisa doka. To haka aka yi. To a magana Kangire da jama'a suka fito, aka auna ƙasa, aka kuma tabbatar musu a bisa tsarin dokar Land Act ne za a biya su diyoyinsu, wanda a jiya na sa wani lauya a jihar Bauchi sai da ya nemo min dokokin yadda ƙasa take, ya kawo mun wuri, ya je ya mun photostat wurin shafi 62. A wannan yadda na yi ƙiyasi, a nawa ƙaramin ƙiyasi, duk abin da ya kai tsawon mita 100, kaga bai ma kai hekta ba, mita 100 ɗin nan, wato a ce 100 by 100, to yadda na karanta shi a nawa ƙanƙanin ƙiyasi, duk gonar da ta kai mita 100 tsawo, mita 100 faɗi, aƙalla kuɗinta a yau zai kai miliyan 25. Wannan a ƙanƙanin ƙiyasi na ne, ƙanƙanin ƙiyasi na ne, miliyan 25 a ƙanƙanin ƙiyasi na ne, yadda na karanta kuma na yi ƙiyasin kenan. To wannan wato hekta guda a shekaru, a dokokin Land Act na shekaru, shekarar Bature ya yi kamar shekara kamar 50 baya, shine wanda za a ji bayani daga bakin lauya, saboda an kira shi wato kwamishinan Land and Survey na yanzu na ƙasa da Safiyo na jihar Jigawa, saboda mutanen Kangiran sun tafi Abuja, sun je sun yi hira da rediyon da take nema wa ɗan adam haƙoƙinsa. To sun kira shi kwamishinan, sun kuma kira shi wanda ake cewa shine DG na asibitin, wani washi Adamu Abdullahi Atawame. Sun kira Atawamen nan da bakinsa ya yi magana, duniya duka ta ji a rediyo, don sanda yake magana duniya tana ji, da bakinsa ya faɗa cewa hekta guda a cikin kundin da aka rubuta shekara 150 baya, hekta guda shine naira 100,000. Kowane hekta guda gwamnati za ta karɓe shi akan naira 100,000. To a shekara 60 baya kenan. Shekara wato naira 100,000 na shekara 60 baya yau nawa zai zama? In ka yi maguɗi shine ka ce aƙalla naira miliyan 15. In ka yi maguɗi kenan, naira miliyan 15 kenan. Kaga kowace hekta a yau ya wajaba a ɗauke ta akan naira miliyan 15. Kuma wallahi lazi la ilaha illa huwa, muna da imanin akan wannan kiyasin gwamnatin Buhari ta karɓi waɗannan gonaki. Muna da imani, mun fara bibiyar wannan magana, Allah zai kai mu ga inda al'amarin yake, don mun baza masana su je su nemo. Yanzu an samu wanda suka shiga Land and Survey na jihar Jigawa, alhamdulillah, sun ma fara aiko mana da rahoto na cikin ɗin na can ciki ma'aikatan wurin. Alhamdulillah, mun fara samun rahoto. Sannan kuma an yi sa'a, yanzu gwamnatin sabuwa ce, kuma bisa ga dukkan alamu shi kwamishinan Land and Survey ɗin nan na yanzu, wato Kanal Muhammadu Alhassan, tsohon kwamishinan wato wasanni, sanda aka karɓi waɗannan filaye shi kwamishinan Land and Survey na yanzu yana kwamishinan wasanni ne. To bisa ga dai amsoshin da ya bayar, ina faranta mana zuciya cewa shi mutumin arziki ne, kuma zai yi wani abu akan wannan. Tunda lokacin da mutanen rediyon suka kira shi ya ce wallahi bai san da wannan maganar ba, kuma zai yayi alkawari zai je ya samu wannan sabon gwamnan su yi magana.
To muna da raja'in in Allah ya yarda al'amarin ma ba zai kai sai an yi shajaran majaran ba. Tunda ita warorism ɗin ta fito ko mutuwa ko rai akan mutanen Kangiran nan, albarkar Annabi sai haƙoƙinsu ya koma iyakar inda ƙarfin mai ƙarfi ya ƙare. Tunda alhamdulillah kullum abin da muke faɗa, ƙasar mu na gine ne akan dokoki. Ba takobi da bindiga za mu ɗauka ba, takobi da bindigar mu shine ilimi da kuma hukumomin da aka ajiye waɗanda suke karɓa haƙƙi su ba mai haƙƙinsa. Sannan kuma ABC ɗin nan alhamdulillahi gashi har ya yi mana yawa. Saboda haka duk inda wata magana take daga gwamnatin tarayya akan wannan asibiti za mu samu. Yanzu ma mun baza ma an fare mana aiki. Mun baza ma an fare mana aiki, mun fara samun rahotanni daga asibitin da yadda aka fara. Mun tura guna asibitin gwamnati, amin hukumar lafiya ta gwamnatin tarayya, mun fara samun bayanai. Haka kuma wato ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Jigawa, yanzu jawabai alhamdulillah sun fara fito mana. Saboda haka komai zai fito kuma za mu baza wa duniya ta ji, wanda duk wani abu zai ji. Shi yasa muka ce muna mamakin a wa shekara daidai wannan shekara, abin da 'yan boko ke kira a wannan era ɗin, mutum yake ganin zai yi irin wannan, zai ɗau mutane banzaye, talakawa ne, ƙidahumai ne, za ka yi musu duk abin da ka so, a ba su miliyan ɗari ɗari ka ɗauke, ka ba su naira dubu goma goma, ka sa miliyan ɗari ka kwana. Abin da suke zato a wancan shekaru 70 zai yiwu shine suke zato zai yi yanzu. To ina yi muku bayani, bari in koma. Aka zo aka auna ƙasa a garin Kangire. Mutanen Kangire ma saboda ƙaunarsu da aikin su suka dinga siyan lakasera da maltina da ruwa da fura suna kawo ma'aikatan nan. Aka yi haka. Aka lissafa kowace bishiya da take kowace gona, adadin bishiyoyin aka lissafa, adadin lalle aka lissafa, duk aka gama. Wanda ke nufin daman haka yake. Idan da ba za a biya bishiya ba, da ba za a rubuta adadinta ba. Da ba za a biya adadin lalle ba, da ba za a rubuta shi ba. Rubuta shi na nuna cewa haka yake a haƙƙin dokar ƙasa, haka kuma gwamnatin tarayya ta ce a yi, haka kuma aka yin da aka zo ba a saba ba. To da aka tafi, mutanen Kangire ba su sake jin wata magana ba. Da Allah Mustapha, na ji direba na ya dawo. Da Allah ya yi fakin da motar nan na muna wani abu. Ba su sake jin wata magana ba. Ba su sake jin wata magana ba. Sai ranar 15 ga watan 11 shekara ta 2022 aka yi sanarwa irin waccan ta farko, cewa wanda duk aka karɓi gonarsa gobe ya tafi gidan hakimi, hakimin Birnin Kudu, a shi Garba Hassan, kowa ya tafi gidansa gobe ana neman sa a gidan Garba Hassan. Mutanen Kangire, kamar yadda na faɗa, tsakaninsu da garin Birnin Kudu magana ake ta kilomita 3 ko 3.5. Wanda zai iya zuwa da babur ya zo, wanda zai iya zuwa a keke ya zo, wanda bai da iko ya tako a ƙasa ya zo wannan kilomita 4 ko 5 ɗin ya zo gidan hakimi. Aka haɗu baki ɗayan suka haɗu a gidan hakimi. To da aka haɗu, bayan an yi addu'a, wato akwai shi wakilin MD ɗin Adamu Abdullahi a Tawame ɗin bai zo ba, ya turo wakili. Daga baya bayan jiya na samu wani bayani nake gano dalilin rashin zuwansa, kuma kowa ma yanzu zai ji dalilin rashin zuwan nasa, tunda shi ne wakilin gwamnatin tarayya a wurin, dukkan lamari shi ne. To yanzu za mu ji ma meye dalilin rashin zuwan nasa don bai zo wakili bayar. To akwai yaron hakimi, wai shi Ibrahim Madugu, yaron shi Garba Hassan daga hakimin Birnin Kudu. Da aka yi addu'a, Ibrahim Hassan ya miƙe, duniya ta ji nan. A nan ne saƙon da nake son tura wa duniya ya ƙunshi. Abin da nake son duniya ta ji a nan yake.
Ibrahim Madugu ya miƙe ya yi kalmomin da suke masu ban mamaki a shekara irin wannan. An tara ƙauyawa a tunaninsa, an tara jahilai a tunaninsa, an tara ƙidahumai a tunaninsa, an tara kifayen zuciya a tunaninsa, don wanda ya waɗannan kalmomi abin da ya ɗauki na gabansa kenan. Hakimi na zaune, 'yan sanda na zaune, wakilin Atawa muna zaune, aka yi bayani. Ibrahim Madugu ya ce, abin da ya sa aka kira ku, haƙoƙinku da aka karɓi gonar gonakinku shine gwamnati ta turo da wato haƙoƙinku a kawo muku. Gashi yau za a biya kowa haƙƙinsa. Amma saboda tsaro bai kamata kowa a ɗauki irin waɗannan manƙudan kuɗi a bashi ba. Wannan dalili saboda tsaro, ɗaukan manƙudan kuɗi irin wannan a danƙawa mutum akwai haɗari, in ji Ibrahim Madugu. Wannan ne dalilin da ya sa gwamnati ta yi shawara a bawa kowa cek. Kaga mutum zai je banki ya fitar da kuɗinsa cikin salama, ko kuma ya mai da kuɗin a maida masa ce cikin bankinsa. Saboda haka jama'a ku fara sanin yanzu cek za a baku ba kuɗi ruwa ba, saboda haɗarin bawa ba da kuɗin ruwansa. Wannan ita ce kalma ta farko. Na biyu, duk mutumin da ya karɓi kuɗinsa, ya karɓi cek ɗin, kar ya duba cek ɗin a nan ya sa a aljihu. Jama'a ku ji wannan magana. Duk wanda aka ba shi cek ɗinsa kar ya karanta a nan ya sa a aljihu. Don Allah don annabi duniya ta ji wannan magana. A shekara irin wannan ka tara mutane ba tumaki ba, ba yara 'yan kindergarten ba, ba yara 'yan nazare ba, ba yara 'yan crèche ba, al'umma da a ciki akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ya haife ka, akwai sa'an ubanka, kake gaya musu za mu ba ku cek amma kar ku duba. Duk wanda aka bashi ana bashi ya ninke ya sa aljihunsa. Kaga daga nan ka san akwai magana. Ubangijin halitta saboda ruwan adalci shi cewa ice ranar da kowa zai karɓi littafinsa a take ana baka littafinka a ranar alkiyama za a ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda adalcin Ubangiji ana baka littafin buɗe ka karanta ka gani mun zalunce ka, mun ƙara maka wani abu ko mun rage maka cikin ayyukanka. Ubangijin da ya yi ka ba zai yadda ka tafi aljanna ba baka karanta littafi kaga abin da ya cancantar da kai ka shiga aljanna ba. Ba za a ce yi wuta ba ba tare da ka karanta da idonka kaga abin da ya cancantar da kai ka tafi wuta ba. Ayyukanka ne mun rage maka wani abu. Har Ubangiji na wa kansa kirari, wa in kana mithl habbatin min hardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Wanda duk maka bashi littafin zai ga hatta adadin numfashin da ya yi a duniya, wani baƙo da ya suka zauna suka yi minti ɗaya, wani baƙo da ya raka, wani ba dukka ba abin da ba za ka gani ba. Wata tafiya da kai keken ka ya lalace ka tsaya daidai wuri kaza, duka sai ka gani a littafin ka don ka san ba mu ƙara ma ba mu rage maka ba. Haka yake a cikin littafin Ubangiji. Karanta shi a wurin iqra kitabak, haka Ubangiji zai ce ma a lahira. Amma a gidan hakimi Garba Hassan ba a karanta ada abin rubutun da bai fi layi ɗaya ba, haramun ne a karanta, in ji Ibrahim Madugu. A gidan hakimin Birnin Kudu Garba Hassan, in an baka cek ɗinka ka karanta, shine doka. Saɓanin doka Allah, karanta ka gani. A gidan Garba Hassan ana baka sa aljihu. Al'umma dai ko ba mu faɗa ba mun san akwai wani abu a nan. Can an ce maƙudan kuɗaɗe ne, saboda yawansu ba za a baka su a hannu ba.
Cek ɗin kuma aka ce in an baka sa aljihu, kar ka yadda ka karanta sai ka je gida. To yanzu kun ga meye ya hana Adamu Abdullahi Atawame zuwa kenan. Yanzu kun gane shi ne ya hana shi zuwa, saboda abin da yake cikin cek ɗin nan zai iya kawo kaca-kaca a zatonsu. Sun ɗauka mutanen akin a mutanen garin, wato irin sun dai tabbatar da duk wanda aka yi masa wannan abin dai kawai ba zai iya haƙura ba. Amma mutanen Kangere ba haka suke ba. To abu na biyu kenan, doka ta biyu da Ibrahim Madugu, yaron a hakimi Garba Hassan, ya tashi ya faɗa kenan. Sai abu na uku. Na farko dai, kuɗi ba za a ba da su cash ba saboda yawansu. Na biyu, ka karanta, ka yadda ka karanta cek sai ka je gida. Na uku, duk abin da kaga ka samu kuma, in ji Ibrahim Madugu, duk wanda aka biya kuɗinsa to wajibi ne a cikin kuɗin ya cire wani abu a kawo wa hakimi. Saboda me? Saboda tsayuwar daka da hakimi ya yi wurin fitowar wannan kuɗi su fito bisa adalci, da kuma tsayuwar daka da ya yi wurin gonakin da gwamnati za ta musanya wa mutanen Kangere. Wannan tsayuwar daka da hakimi ya yi, to yaba kyauta shine cikwici. Kowa a cikin kuɗin da aka bashi wajibi i fitar da wani abu ya kawo wa hakimi saboda ƙoƙarin da ya yi. Hakimi kuma na zaune yana kallo. Wannan kalma daga bakinsa ta fito, tunda yaron sai faɗa a gabansa. To aka yi haka. Daga nan sai aiki ya fara, aka fara kiran wane wane, sai a bashi cek ɗinsa, sa aljihu ya sa. Wane wane, ga cek, sa aljihu zai sa. Ko ba a gaya maka ba dole ka sa, saboda an baka doka kar ka karanta. Mutanen ƙauye yadda muka san su ta 'yan boko sun zama submissive, haka suke. Haka suka yi biyayya suka sa aljihu. Kai da ta zo kan wani mutum da alama cikin waɗanda dama in ka tara mutane ba dama ka ce baki ɗayansu kifayen rijiya ne. In wani haka yake, wani ba haka yake ba. Kai sai aka samu wani sai ya ga a'a. To abin da na manta jama'a ban gaya muku ba, yadda za ku gano har yanzu akwai wani abu kuma an mai da mutanen nan tumaki. Duk wanda aka ɗau cek aka bashi, an siyo Lacasera da ruwan sanyi. Duk wanda aka ɗau cek aka bashi kuma sai a haɗa masa da Lacasera da ruwa faro. Duk wanda aka bashi cek sai a ɗau faro, sai a ɗau Lacasera a bashi. Kai ka san akwai wani abu, wato an tara tumaki za a ruɗar da su da Lacasera da ruwa da faro. Ba wani abu, babu yadda za a yi. Me ya kawo maganar a zo da katan katan na Lacasera in ba an mai da mutane tumaki ba? Wai har in an baka ruwa da Lacasera ana nufin a tunda ya mutumin ƙauye ne, kila bai ma taɓa shan Lacasera ɗin ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu dai je mu kai ƙarshen magana. Aka ringa kira, sai a baka cek, kuma hakimi na zaune, duk waɗannan shugabanni da nake gaya muku na arewa suna zaune, wato irin shugabannin da muke da su. Sai a ɗau cek a baka, sai a ɗau Lacasera da faro a baka. Ɗan ƙauye an ba shi Lacasera da ruwa zai gigice. To sai aka samu a cikin mutanen nan akwai wanda shi ba passive ba ne, ba submissive ba ne, ba docile ba ne, taku ta 'yan boko. Bai zama submissive ba, easily submissive ba, bai zama easily docile ba, bai zama bloody docile ba, bai kuma zama bloody passive ba. Sai ya ga shi ba fa zai yiwu a bashi cek kawai a ce ya sa aljihu ba zai karanta a wurin ba. Me dalili? Akwai gaskiya a baka abin da zai ƙarfafa ma gwiwa ka yi ihu, ka yi tsalle saboda jin daɗi, kuma sai a ce kar ka karanta sai ka je gida. Saboda me? Yace shi ba zai yi ba. A zuciyarsa ya fito da cek kawai ya karanta. Da ya karanta sai ya ga an rubuta abokansa shi tunda bai je makarantar boko ba, sai ya ga kamar naira 700,000 aka rubuta. 700,000 A bokonsa, a ABC ɗinsa, shi abin da ya gani kenan. To amma tun da bai je makarantar boko ba, sai ya ce da na kusa da shi, "Do Allah ku duba min kuɗin nan nawa aka rubuta ne." A cikinsu wanda yake da ido sai ya ga naira 7,000 aka rubuta, naira 7,000. Sai ya sake tambayar su, 700,000 ko 7,000? Suka ce naira 7,000. Kuɗin kwanon shinkafa, rabin kwanon shinkafa naira 7,000. Kuɗin rabin kwanon shinkafa a yanzu naira 7,000, abin da aka bashi kenan. A gona wace iri? Gonar da yake sa ran miliyan 700 aƙalla, a ce an bashi miliyan 7, an cicci an ciccin a bashi naira miliyan 7, shine aka bashi naira 7,000. To daga nan ne ganin naira 7,000 da ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, sai mutane suka fara cire cak-cak ɗinsu suna karanta. Wannan daman shine dalilin da ake cewa kan mu karanta sai mun je gida. Maƙudan kuɗaɗen da ake cewa saboda yawansu ba za a ba mu su a hannu ba, amma an fara da 7,000. A to da aka fitar ba sai har da mai 3,500 ba, 3,500 rabin kuɗin wato galan na man gyaɗa kenan, naira 3,500. Kuɗin gonar da kake sa ran naira miliyan 3.5 shine aka ƙare da naira 3,500. Jama'a, in kai ku a gurguje in tuna muku wani abu da kuka manta. Ibrahim Madugu, yaron hakimi Garba Hassan, kar ku manta ya ce duk wanda aka ba shi kuɗinsa dole zai kawo wa hakimi wani abu saboda godiyar ƙoƙarin da hakimi ya yi musu na sama musu wannan kuɗi a kan adalci da kuma sama musu gona sabuwa da za a ba su. Ka karanta kuma ka ga abin da aka baka naira 3,700 da 500. A kan naira 3,500 ɗin nan kuma akwai harajin hakimi, dole sai ka ɗau wani abu ka bashi. Sai warorism, ku saurari wannan magana da kyau. Duniya, abin da nake gaya muku, nake ce muku maganar sarakunan nan kuke ji, to gashi yanzu a birnin ku da aka yi wannan. Gonarka ta miliyan da kake sa rai akalla an cuce ka a baka miliyan 1.5, shine aka ɗau 3,500 aka baka. A nan kuma hakimin yana cewa sai ka bashi wani abu. Bayan Allah, ku ji wannan magana, ku ji wannan magana. Haka aka yi a wannan rana. To dalilin da ya sa wanda duk bai karɓi cek ɗinsa ba ya juya baya ce ba zai karɓa ba. Wanda suka karɓa sun karɓa suka tafi, waɗanda ba su karɓa ba suka ce ba za su karɓa ba suka juya. To daga nan ne maganar ta zama sabuwa. Da Allah duk mai waya ya kashe wayarsa, don Allah, duk da dai mun gama, amma tun da gari ya faɗi, don Allah aka kashe wayoyi. Wannan a wadda kuke abin nan da ita ku batta ita kaɗai kawai, amma duk mai waya da Allah ya kashe. Wanda kuma duk ya san wanda ma kuke recording ɗin, wanda duk ya san kira zai iya shigowa, don Allah ya haƙuri kawai a bar guda ɗayan nan da take bakina. To shikenan dai jama'a suka watse. Wanda suka karɓi cek sun karɓa, waɗanda ba su karɓa ba sama da mutum 200 suka ce ba za su karɓa ba suka tafi. To waɗannan da ba su karɓi caka-cakansu ba su ne suka zama cikas, saboda babu yadda za a yi. Duk wani an zo an ci gaba da aiki akan wannan hali mu bar shi. An ɗebo civil defense an ba su ɗan abin da aka ba, sun zo sun dinga harba-harba a garin. Kun san 'yan sandan garin ƙasan nan da 'yan civil defense da sojojin ƙasan nan, ai kun ga abin da suka yi wa Rarara. Wannan ya ishe ku. Saboda haka irin wannan abin aka samu suka je garin kin a Kangire suka dinga harba-harba lokacin da aka zo ana clearing, an fara yin aiki, suka dinga harba-harbe. Su kuma mutanen ƙauye ba abin da ya dame su da su, korin ba su ce ba, amma saboda su sun san cewa akwai wani abu, sai da aka zo da bindigogi ana harba-harbe. Ƙasar da ka karɓa, kowane mutum ka biya shi haƙƙinsa daidai, ka kuma ba shi wata ƙasar ka ce ya je ya noma, ta ya za ka yi zaton sai ka zo da sojoji da 'yan sanda za a aiki?
Da bindigogi ana harbi. Hanya ce kawai za ta biyo da kai ka wuce, a harba abin na ƙasa ce kai ba karkato, mutum ɗaya tak, hanya ce ta biyo da shi a keke ko a ƙasa zai wuce ya tafi, amma a tsarge suke, sai a harba bindiga a kore shi. Duk wannan alamu ne na adalci. To, aka gama wannan, kuɗi dai ba a karɓa ba. Nan kawai ana zaune sai aka zo Kangire aka yi sanarwa kamar yadda aka yi ta farko, aka yi ta biyu, sai aka zo da sanarwa ta uku cewa gobe kowa ya je gidan wanda bai karɓi kuɗin sannan ba, ya je gidan hakimi ana neman sa. Kaga da alamun jama'a za su ɗauka an yi gyara, yanzu za a yi al'amarin da yake na adalci, tunda sun yi tutsu sun ƙi karɓar kuɗinsu. Da suka taru a gidan hakimi, sai aka ce ba za a yi abin a nan ba, ba za a yi ba, sai dai a tafi ofishin 'yan sanda, shalkwatar 'yan sanda ta Birnin Kudu, a nan za a yi wannan abu, a nan za a yi wannan taro. Jama'ar Kangire suka tafi ofishin shalkwatar 'yan sanda ta Birnin Kudu. Da aka je shalkwatar 'yan sanda, maganar ƙasa ce da aka karɓi gonaki, za a ba mutane haƙoƙinsu, amma a wurin wannan taron akwai wato kwamandan Road Safety na Birnin Kudu, akwai kwamandan NDLEA masu kama ƙwaya na Birnin Kudu, akwai kwamandan me ake ce musu, civil defense, akwai command, akwai DPO, akwai duk waɗannan waɗanda suke sa kaki. Maganar ƙasa, haƙƙin mutane, za a ba su cek ɗinsu, amma shugaban ƙwaya, kama ƙwaya, an kawo shi da jama'arsa da bindigogi, shugaban Road Safety da jama'arsa duka, menene ake ce musu, DSSS da jama'arsa, duk wanda yake riƙe bindiga an zo da shi a wannan wurin da jama'arsa da bindigoginsu, amma fa cek ne za a ba mutane. Aka taru a shalkwata, shi Adamu Attawami na wurin, shi ne shugaban civil defense na Birnin Kudu, ya miƙe. An zazzagi mutane, an cicci musu mutunci saboda ba su karɓi cek ɗinsu ba. Shi shugaban civil defense yana gaya musu, ko ku karɓi cek ɗinku ko kar ku karɓi cek ɗinku, za a yi annan aiki dole. Kuɗinku kuma ko ba ku karɓa ba za a ci, kuma za a yi wannan aiki dole. Saboda haka ku karɓa, ko naira dubu dubu ne, shi ya fi muku, saboda karɓar ku da rashin karɓar ku da banza duk ɗaya ne, in ji shugaban civil defense. Hakimi sai ya miƙe yake cewa, eh, gaskiya haka ne. To, in ma cutar taku aka yi, ku yi haƙuri man, ku bar wa Allah, ku karɓa kawai, ran lahira a haɗu, in ji Garba Hassan, hakimin Birnin Kudu. Jama'a, abin da ya faru kuma yake faruwa kenan a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa, a garin Kangere. Wannan al'amari a cikinsa ake a yanzun nan. Bayan Allah nan ba su da inda za su je, shi yasa aka yi musu wannan, kuma fahimtar da aka yi musu kenan. To, suka ga akwai wannan lamari namu na warurism. Allah ya kawo wannan magana hannunmu, kuma dama sun rarraba maganganun wuri-wuri. To, mun fara isar muku da wannan magana da baki. Already maganganu suna nan a ƙas. Ma'aikatar ƙasa da safiyo mun tashi wakilai, kuma mun samu wakilai a ciki masu aikin, kuma alhamdulillahi duk abin da muke nema ran rahoto mun riga mun gama samunsa daga ma'aikatar Land and Survey. Ma'aikatar kuɗi ta jihar Jigawa, alhamdulillah, yanzu takardu biyu ne kawai suka rage ba su zo hannunmu ba. Mun riga mun tashi mutane mun samu. Federal Medical Center ta Birnin Kudu, ɓangarori guda biyu, alhamdulillah, ashe abin su ma ne musu ciwo. Mun samu duk bayanai tatattu, alhamdulillah, mun samu dukkan bayanai. Saboda haka kuma mun miƙa waɗannan takardu wa wasu ba'ari na lauyoyi, mun miƙa waɗannan takardu wa wasu ba'ari Na hukumomin nema wa ɗan adam haƙƙinsa. To amma ba za a fara motsi ba, har yanzu muna da kyakkyawan zato a ciki, musamman ita wannan sabuwar gwamnatin jihar Jigawa, duk da ba aikinta ba ne, gwamnatin tarayya ta kawo kuɗin lokacin Badaru, kuma Badaru da alama dai shine mai gidan wannan gwamna, amma ba kowace albasa ce take halin ruwa ba. Saboda haka muna kyautata zaton in Allah ya yarda lamarin ba zai kai da sai an kai ga yadda muke zato ba, tunda kwamishinan nan na land na yanzu, shi kanan Muhammadu Alhassan, ya yi magana cewa bai sani ba. A lokacin da aka yi wancan lokacin kwamishina Aminu Usman ne, dan shi ne kwamishina na Works and Housing, ko dai Sagir Musa Ahmad, ɗayansu dai shi yake kwamishina, amma kwamishina na housing na Badaru na ƙarshe shine Aminu Usman, shine na housing, na Works and Housing, ko muna zaton land a lokacin tana ƙarƙashin sa. To whatever dai, mun fara karanta dai rahotanni da suka fito daga land ɗin. In Allah ya yarda, lauyan da zai zo ya yi bayani akan Land Act da yadda ake karɓar gona da yadda ake yi, nan gaban Allah da ba zai kai sati ba za ku ji bayanansa, zai karanto, zai maku bayanin wani kwamishina ne, a ƙarƙashin wani kwamishina ne aka yi wannan abu. Saboda haka muna sanar da duniya wannan ne ba kawai don ku ji labari ba, kun san abin da warorism ke nufi. Yanzu ga aiki a gaban baki ɗayan duk warorism da yake ƙasan nan, to ga aiki a gabansa, da rai ko babu rai, alfarmar manzo Allah sai mutanen Kangire sun samu haƙoƙinsu. Idan kurakurai ne aka samu, in Allah ya yarda muna tabbatar da za a yi ƙoƙari a ga an gyara, an bawa mutanen nan haƙoƙinsu. Abin da muke zato, saboda yadda dai kwamishina land ɗin nan Kanar Muhammad ya karɓi abin nan, muna zaton in akwai wasu abubuwa da ba daidai ba, su ba za su yadda a yi da su ba. Haka muke zato daga har kalmominsa, haka muke zato. To in Allah yarda, ko ma dai menene wannan magana dai, sai inda ƙarfi ya ƙare, tun da mun san ƙasarmu akan dokoki take, akwai kotu ta ɗaya da ta biyu da ta ko'ina ce, kuma uwa uba ma dai in magana ta fito ga abin da gwamnatin tarayya ta bayar, ai magana ta ƙare. In rijiya ce ta bayar guga ya hana dai, za a gani, jama'a za su ji muna nan dai kan aiki. To mun faɗa ne don duniya ta sani ga halin da mutanen Kangire suke ciki, a kawo musu kowane irin ɗauki. Wannan shine maganar da muke yi, kuma duk inda aka tsaya za mu samu sakatare da lauya da zai dinga sanar da duniya wannan magana. Daga yau duk inda aka motsa za a dinga jinta a rediyo, kuma za a dinga jinta ta wannan kafa in Allah da. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorism a Northern Creed. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorism a Northern Creed, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.